Wannan dole za mu kashe shi, ba yadda za a yi mu ƙyale shi, ba za mu taɓa ƙyale shi ba, ba Amerika da Isra'ila ba, ko duniya ce za ta tashi, wallahi duk wanda ya zagi manzo Allah sallam muka yi ido biyu da shi, wallahi sai mun kashe shi.
Ƙaryan banza, ƙaryan wofi, mai yaudara kawai. Ya tara jahilai ana masa kabbara. In da gaske ne baka tsoron Amerika, ka bar addinin Amerika mana, ku bar demokuraɗiyya mana. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi kawai, maƙaryata. Wa ya fara rena Kur'ani a ƙasan? Wa ya fara rena addini a ƙasan? Wa ya fara rena annabi a ƙasan? Duk ba ku ba ne? Ba kuke zaɓen mutumin da yake cewa in Kur'ani ya cika da constitution ba zai taka Kur'ani ya wuce ba? Haka kuke zaɓen wanda suke faɗa ba? Makaryatan banza, makaryatan wofi kawai. Sannan mu tambaye ku, ina da suka kashe Debora, ina suke? Wani sarki ne a ƙasar nan, ko wani malami a ƙasar nan, ko lauya ne a ƙasar nan ya fito ya yi magana a cewa a fita da su? Ina suke? Ina suke? Makaryatan banza, makaryatan wofi. Inda gaske ba kwa tsoron America, ba ka tsoron Isra'ila, ka bar demokradiyya mana, ku bar addinin demokradiyya mana. Makaryatan banza kawai, shashashu, mayaudara. Kun tara jahilai suna muku kabbara. Ku ka fara wulaƙanta annabin ai, ku ka fara wulaƙanta addini, ko fara wulaƙanta Qur'ani, shi yasa su ma suke wulaƙanta. Kuma wallahi ba ku ne za ku kare kiman annabi ba. Kuna da wannan yancin ne? Ai ba ku da wannan zuciyar. Ku bar addinin demokradiyya, ku bar shari'an ɗagutu, ku zo ku bi na manzan Allah, kun kasa. Matsoratan banza, matsoratan wofi. In an taba ku ce Amerika ta yaƙe ku, kuma yanzu ka ce baka tsoron Amerika. To fara barin addinin ta. In ka bar addinin Amerika sai mu san iya za ka yi. Allah zai turo da su kare darajar Kur'ani, Allah zai turo da su kare darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba ku ban mushrikan banza kawai, mayaudara kawai.